Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, baki san yabe ka kamar da kai bakanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A cikin wannan shirin mun tattaro muku wasu bidiyoyi guda uku muhimmai. Bidiyo na farko wata hira ta musamman da Freedom Radio Nigeria suka yi da Malam Murtaza Na'isi, ɗaya daga cikin malaman jihar Kano, game da maganganun da Sheikh Ibrahim Khalil Kano yayi akan Murja Kunya, inda ya ba da shawara tun a baya na cewa a bata mukami da sauran kalaman da yayi. Malam Murtaza Asada ya ziyarci Freedom Radio Nigeria inda ya yi nasiha ga Malam Ibrahim Khalil tare da amsa wasu tambayoyi da suka yi masa game da ire-iren waɗannan mutane, wato su Murja, waɗanda suke yin abubuwa a manhajar TikTok. Shin jawo su a jika ba zai sa su gyaru ba? Wace hanya ya kamata a bi domin daƙile matsalolinsu da sauran batutuwa waɗanda malam ya tattauna tare da amsa tambayoyi a cikin wannan shiri. Bidiyo na biyu wani jawabi ne wanda rundunar 'yan sanda na Zamfara suka yi game da kashe Malam Abubakar Mada, ɗaya daga cikin malaman jihar, wanda 'yan sa kai suka yi aka ɗauke shi akan babur, kamar yadda da ƙarshe bayanai suka fito filla-filla gaban da aka kashe shi, duka dai da sauran bayanai filla-filla yadda aka yi yaudar wannan malami aka je aka kashe shi daga bakin hukumar 'yan sanda. Bidiyo na uku da zamu cikin muku da shi jawabin Sheikh Musa Asadus Sunnah game da kashe Malam Abubakar Mada, ta'addanci mai muni wanda ya fi girma wanda aka yi kan malamin addini. Me ce matsaya game da makasan, tunda dai jami'an tsaron sanda sun iya baki ƙwarinsu sun gano waɗannan mutane? Shin a ina ka kwana game da shari'ar bayan cafke su waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka wannan kisan gilla da sunan wato su 'yan sanda ne ko da sunan su jami'an tsaro ne na sa kai, da masu batutuwa waɗanda malam ya tattauna a cikin wannan shiri? Waɗannan su ne bidiyoyi guda uku masu muhimmanci waɗanda za mu gabatar muku. Muna nasiha da ku saurare su har ƙarshe.
Ina tafe akan ko bisa ga maganganu da babban malami Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya yi a satin da ya gabata na mas'ala ta ita wannan matashiya Murja Ibrahim Kunya, wanda mas'alolin malam sun ɗaga hankali ko sun ja hankalin al'umma da yawa bisa ga nauyinsu da kuma muhimmancin cewa a faɗi wani abu da zai ƙara haskaka ita wannan ƙadiyya da ta taso biiznillahi ta'ala. Alal haƙiƙa muna kallon maganganun malam a matsayin wato wani gibi, wani tasgaro da aka samu ta fuskar kallon al'amuran yadda ya kamata da yadda ya kamata malam ya bada fatawa akai a matsayinsa da Allah ta'ala ya bashi. Bisa ga kuma kasancewar malam ya saba yana faɗar wata magana muhimmiya duk lokacin da irin mas'aloli irin wannan suka taso, cewa mas'ala idan tana gaban kotu, tana gaban shari'a, to bai halatta wani tsoma baki a kai ba. Musamman wannan mas'ala tana da alaƙa da hukuma da kotu ɗin gabaki da gwamnati. Yanzu a halin yanzu ma da ake ciki, yau ina kyautata kotu ma ta zauna shari'a a kai. Bai kamata a karon fari zamanto malam zamanto ya fatawa akan ƙadiyar take gaban kotu ba. A bisa gaba ta biyu kuma, ita wannan mas'ala ce take ta fatawa. Ita fatawa a addinin musulunci ana kallon yanayi, zarf zaman da zarfin makan da ake kalla wajen ɗora hukunci na shari'a a kai, wanda ƙa'ida wata ke wannan ta fatawa dole sai an kalli wannan ɓangare. Sannan kuma akwai buƙatar in za a yi fatawa sai a kalli ko da a ce mas'alar ko hukuncin haka yake, dole a kalli wasu ƙawa'id na ilimi wanda cikinsu akwai saddu zari'a, saddu zara'a ko saddu zari'a da malamai suke faɗa, abinda zai kai ya kawo ko abinda zai je zamanto cewa ya haifar da wata matsala wata ke makamanciyar wannan ko tafi wannan matsala. To sai an kalli wannan kafin ya zamanto cewa an ba da fatawa a kai da abin da ya kama da wannan.
To amma wasu na kallon cewar shi malam ya yi fatawa ne akan musamman yadda ita wannan baiwa Allah tana da mabiya. Watakil da za a bata wata dama duk waɗancan mabiyan nata za ta iya dawo da su kan hanyar da ake ganin ta dace.
A ƙa'ida ta shari'ar musulunci ba kallon mabiyanta za a yi ba. Za a kalli wace ita, wani irin gudunmawa ta ba al'umma ta ce gudunmawa. Kamar da kowa ya sani, wanda zargin da hukuma ta yi mata cewa tana da ƙarancin abin da ya kamata na tarbiyyar addinin musulunci da tarbiyya ta al'ada ta malam Bahaushe da aka sani. Da haka wannan dalilin shi ya sa hukuma ta Hizba ya zamanto cewa aka kai ƙorafe-ƙorafe a kan su ma ba ita ba, Ta tattaro su, ta ja su a jiki, ta musu nasiha. Bisa sharaɗin cewa duk wanda ya koma ya ci gaba da abin da aka hana shi kuma za a ɗauki mataki na shari'a a kansa. Wanda shine ya jawo abin da ya jawo zamanto cewa ita wannan matashiya aka kama ta. Da haka ina ganin babu dalili da za a ce tana da mabiya. Mabiyanta asali me za ta bayar na ilimi ko na wayewa ta ce kunshe da addini, tarbiyya ta addinin musulunci. Sannan in mutum ya zamanto cewa aka ce yana da al'umma, matsawar akwai matsala a tattare da shi, kamata ya zamanto cewa a fara gyara shi tukuna kafin ya ci gaba da mu'amala da jama'a a haka. In ya zamanto ya zama cikakken mutum mai tarbiyyar da ya kamata, to sai ya zamanto ya mu'amalanci mutane. Amma ba ma na
Amma ba ka ganin watakil idan aka tirsasa ta sai ta yi wani abu wanda yake na tirsasawa ne, za a iya ɓata tara abin da ake cewa goma bata gyaru ba misali?
Eh, wato nan ba magana tursasawa ba ce, magana ta cewa a samar da ɗan adam mai ma'ana, ɗan adam ɗin da zai ba wa al'umman nan gudunmawa ta fuskar ilimi da fuskar tarbiyya da fuskar tunani, wanda abu ne wanda yake ba zai ɓuya ba yadda ya zamanto cewa na yarinya take abubuwa wanda ya saba al'adunmu na gari da tarbiyya ta addinin musulunci da al'ummar wannan al'umma ta wannan gari take ciki. To bai kamata ya zamanto cewa ana kallon mutum yana irin wannan abubuwan ba tare da an taka masa burki ba. Aka ce taka burki ba a nufin a ce wato a tsananta ko a muzanta. A'a, asali al'amura daman babu al'ummar da take rayuwa lafiya wacce a ce ba ta tafiya akan doka da tsari. Wannan wato wannan jiha ta mai albarka akwai dokoki da suke da alaƙa da dokokin shari'ar musulunci da yake akwai. Dama amfanin samar da doka shine a samar da doka da tsari, a samar da da'a da biyayya akan dokoki da za su samar da alkhairi. Kamar yadda a maganganun malam na ji yana magana cewa ba yawan dokoki ba ne za su gyara al'umma. Eh, haƙiƙa ba yawan dokoki ba ne za su gyara al'umma, kuma sannan ba zai zamanto karanta dokokin kuma shi zai gyara al'umma ba. Me ake buƙata a daidai wannan gabar? Ana buƙatar biyayya ne, sawa'un dokokin kaɗan ne ko kuma masu yawa ne. In ya zamanto al'umma suna bin dokoki, to za a zauna lafiya. Al'umma za ta ci gaba ta fuskar tunaninta da ta fuskar gudanarwarta da ta fuskar mu'amala yau da kullum, za a samu salama da zama lafiya. Amma matsawar cewa zai zamanto cewa za a rayu babu dokoki, kamar da malam maganganu suke isharar cewa yawan dokoki haka na in zamanto dokokin akwai ka'ida ta malamai da suke faɗa cewa wa tuhdasu lin-nasi aqdiya bi qadari ma ahdasu min al-fujur. Shugaba zai iya samar da wasu dokoki domin su saita al'umma, su gyara rayuwar al'umma gwargwadon yadda suka haifar da fajirci da saɓon Allah a bayan ƙasa. Shakenan dama ce ta gwamna, dama ce ta hukumar Hizba ta samar da wasu dokoki, kamar yadda na ji ana maganganu cewa za a je waɗansu garuruwa da suke da alaƙa da wannan kafa ta TikTok da irin su domin a samu izinin su da ƙara samun haske da za a sa wannan dokokin da za su yi maganin matsalolin da suka damu al'umma ta wannan fagar. Da haka muna goyon bayan hukuma lallai a je a samar da yanayi da za a samar dokoki za su saita al'umma, su ɗora su akan layi cikin tsari da mutuntaka da addinin su ba tare da tarbiyya ko addini sun gurɓata ba.
Daga ƙarshe, me saƙonka wanda za ka rufe da shi?
A saƙona ga al'umma shine mutane su fahimci addinin musulunci da tarbiyyarsa, cewa ba ta za a ce al'umma su zauna lafiya ba tare da sun bi doka da oda ba. Dole al'umma su koma zuwa ga tafarki na addini da al'adarsu, wani abun shi zai haifa musu ɗa mai ido. Ba daidai ba ne i zamanto cewa ana kallon al'amura a haka. Sannan kuma a gaba ta ƙarshe, a bisa nasoshin da malam ya dogara da su, musamman ƙisoshi da suka faru a lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kusan zaka iya cewa qiyasu ne ma al-fariq, na cewa ga wa'insu 'yan daba ko ga wani ɗan daba an kama shi da laifi, ya kira shi ya masa nasiha, ya kalli yanayinsa, cewa malam yana so su ya auna wannan kisoshi da suka faru da kuma wannan sha'ani na ita wannan matashiya Murja. Abu na farko da za a ce a nan shine a qiyasu ne ma al-fariq. Ita wannan mas'ala ce ta ya mace. Wannan kuma misalan da malam ya kawo misalai ne na 'ya'ya maza. Abu ne sananne, shari'ar musulunci ta girmama 'ya mace, ta mutunta ta, ta ba ta ƙimarta da babu wani addini ko babu wani tsari da ya ba wa 'ya mace ƙimarta, ta cewa a killace ta, wato a tsare ta, a tsare mata mutuncinta da kamalarta. Ayoyi da yawa da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hukunce hukunce na shari'a suna nuni zuwa ga haka. A shekara kenan yaran nan da suke shiga ta fitsara Da maganganu wanda suke marasa kyau da shiga ta nuna tsaraici a kafafen yaɗa labarai, ya kamata ya zamanto cewa a faɗakar da su tun kafin abun ya kai mu zuwa ga wani hali da bamu san inda za mu kai ba. Lallai wannan kiyasin da malam ya kiyasi ne wanda yake bai hau ba. Kuma sannan malam ya ɗauko waɗannan nassoshi ne a matsayin cewa ya gina su ba a mahallinsu ba ƙwarai-ƙwarai da gaske, duba da Sayyidina Umar a cikinsu gabaki ɗaya waɗanda ya zamanto cewa ya yi musu nasiha ɗin, wato dukansu babu wani wanda yake Sayyidina Umar ya ba shi shugabanci kamar da malam yake cewa a bata SA da ta dinga nusar da mata da za su samu kasuwanci a kafafen yaɗa labarai. Muna ganin wannan ba daidai ba ne. Sayyidina Umar bai ce kai mai sata, kai mai akata ba daidai ba, ka zo in baka wa gwamna ko ka zo in baka minista ko ka zo in baka ba. Mutum ɗayan da a kissar Sayyidina Umar yake cewa ka zo in mai da kai kwamanda, bayan ya ce ya daina ne ya shiryu. Bisa ijtihadi Sayyidina Umar ya tabbatar da gyaruwarsa da salaharsa, sannan Sayyidina Umar ya zamanto cewa ya bashi wannan dama ya je ya zama kwamanda. Kuma sannan maganganun malam, maganar da malam yayi akan cewa lalatacce guda ɗaya idan ya gyaru ya fi managarta mutum 10. Wasu wani magana ce ta da ya kamata a kalle ta, malam ya sake duba a kanta. Duba da mu abin da za a ce a nan shine idan malam ya ce idan ta gyaru, to ana maganar sai in ta gyaru ɗin, maganar gyaran ta ake tukuna kafin a zo a ce za a auna ta da mutum 10 ko abin da ya kama da wannan. Mutum ya zamanto cewa ta gyaru ɗin tukuna, sai a zo a yi, wato a zo ya zamanto cewa a zo a yi mata magana wacce ke ta da take da alaƙa da abin da malam ɗin ya faɗa. Don haka a gurguje ina magana, ina jan hankali da hukuma da shi gwamna, Allah ta'ala saka masa da alkhairi, da kuma komanda na Hizba da hukumar Hizba gabaki ɗaya. Lallai lallai a ƙara dage dantse wajen a ga an ɗora wannan al'umma ta jihar Kano da ma arewaci gabaki ɗaya, arewacin Najeriya gabaki ɗaya akan saiti da kan tarbiyya ta addini. Domin duk wanda Allah ta'ala ya bashi dama ta jagorantar al'umma, to Allah ta'ala zai tambaye shi akan wannan.
Lokacin da aka je gidan Malam Amada, aka ɗauke shi, aka sa shi a saman mashin, aka kai shi wani wuri daban, aka kashe shi, aka bar shi ba tare da yayi wa kowa laifin komai ba. Face dai wa'azi da yake yi yana gaya musu su dinga yin adalci a cikin ayyukansu. Wani daga cikinsu ya gaya masa cewa irin wannan wa'azin da yake yi ba sa son shi, ya daina. Shi kuma malam ya ce a'a, wa'azi aikin annabawa ne, dole ne malamai su ci gaba da inda annabawa suka tsaya, don haka shi ba zai daina yin wa'azi ba, ya gaya ma mutane abin da ba na ƙwarai ba su bari. Yankan rago. Shaidu na bincike kwakwaf duk sun tabbatar da waɗannan abubuwan da nake gaya muku.
Tun bayan bayyanar labarin kisan gilla da wasu ɓata gari suka yi ma shahararren malamin addinin Musulunci a jihar Zamfara, wato Malam Abubakar Hassan Mada, kusan hankalin al'ummar musulmi a jihar Zamfara da ma Najeriya yake tashe, musamman ganin irin kisan gillan da waɗannan ɓata gari sun kai masa, wanda a kullum tambayar al'umma ita ce, shin wannan bawan Allah wanda ya suna wajen koyar da addinin Musulunci da ɗora al'umma akan tafarki na gari, shin me yasa za a yi mai kisan gilla? Shin yana da sa hannu ne da ayyukan baɗala ko kuma ayyukan tada zaune tsaye? Tambayar da an kasa samun ansa ta kenan, wanda haka zalika idanu kusan sun karkata da kunnuwa akan matsayin da jami'an tsaro sun ka kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi da cewa su ne suka yi wannan aika-aikar, wanda a yau rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta tara shugabannin ƙungiyar Izala ta jihar Zamfara domin bayyana masu da ma al'ummar duniya waɗanda ake zargi da sa hannu wajen yi ma wannan malamin addinin Musulunci wannan aika-aikar. A lokacin da yake bayani ga manema labarai da kuma malaman addinin Musulunci da ke a jihar Zamfara, kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya bayyana cewa waɗanda wanda aka kama an gano cewa suna da tsama ne tsakaninsu da malam, Akan ƙoƙarin da yake a kullum na koyar da mutane addinin Musulunci tare da kira da a daina aikata ba daidai ba da baɗala a cikin al'umma. Ga dai cikakkiyar zantawar da kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya yi da manema labarai da kuma waɗannan shugabanni na ƙungiyar Izala a jihar Zamfara.
Taron 'yan jarida ne da malaman Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna domin mu tabbatar musu da abin da muke yi tun lokacin da aka je gidan Malam Amada, aka ɗauke shi, aka sa shi a saman mashin, aka kai shi wani wuri daban, aka kashe shi, aka bar shi ba tare da yayi wa kowa laifin komai ba. Face dai wa'azi da yake yi yana gaya musu su dinga yin adalci a cikin ayyukansu. Wani daga cikinsu ya gaya masa cewa irin wannan wa'azin da yake yi ba sa son shi, ya daina. Shi kuma ya ce a'a, wa'azi aikin annabawa ne, dole ne malamai su ci gaba da inda annabawa suka tsaya, don haka shi ba zai daina yin wa'azi ba, ya gaya ma mutane abin da ba na ƙwarai ba su bari. To tun a wancan lokaci, shekara kusan 3 da suka wuce, wannan bawan Allah ya je samu malam ya gaya masa cewa ya daina. Malam ce ba zai daina ba. Suka ce to sai sun yi maganinsa. Akwai ɗaya daga cikin ɗayan gidan malam ya je samu malam ya ce ma malam don Allah ya hankuri ya basu su yi maganin wani yake takura masa koyaushe. Malam ya ce a'a, shi mai wa'azi ne, an san masu wa'azi da haƙuri, don haka kar wanda ya sami shi hannu ko ya ce zai ce ya yi faɗa da su, a bar su da Allah. A ƙarshe dai shi wannan yaron da yake wannan magana, su ne suka je suka tara yara masu suka yi mishi yankan rago. Shaidu na bincike kwakwaf duk sun tabbatar da waɗannan abubuwan da nake gaya muku. Don haka ku kwantar da hankali, insha Allahu rabi. Dalilin da zai sa ba za mu tafi kotu gobe ba, saboda gobe hutu ne, Litinin ma hutu ce, amma ranar Talata ku zo nan da ku da lauyoyinku da duk wani wanda yake son ya je kotu ya ga abin da zai faru, to ya zo, saboda mu bi wannan kes ɗin a kotu mu ga yadda za ta kaya. Polis sun yi nasu, kuma kamar yadda na tabbatar muku da cewa case file ɗin mu buɗe ke, akwai sauran mutum uku da suka gudu. To insha Allahu rabi, ko bayan mun kai waɗannan kotu za mu ci gaba da neman su, ba za mu daina wannan abun ba sai mun kama su mun kai su kotu an yi musu hukuncin da ya dace da su. To kuma a ƙungiya a lokacin za mu je kotu ya kamata ku bi mu mu je mu ci gaba da bibiyan wannan abun har mu ga inda zai kaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka muna yaba ma rundunar 'yan sanda ƙwarai bisa ga hoɓɓasa ɗin da suka yi na kamo waɗannan mutane. Abinda a fatanmu a yi bincike na ƙwaƙwaf har a gane kowa a cikin wannan ta'asa don a hukunta shi.
So ya wannan ƙungiya ta shirya bin kadi na wannan al'amari har kai ƙarshe?
Insha Allahu muna biye da wannan kadi, kana ganin da yawan ko to har ƙarshen al'amari, har mutanen local government na musu ƙari, muna biye da wannan case.
Me saƙonka ga mabiya?
To mabiya abin da muke sa su ƙara haƙuri. Al'amura suna taya kuma 'yan sanda bisa gaskiya suna ba mu haɗin kai. To masha Allah. Sunana Aliyu na Allah.
Shine ta'addanci na ƙarshe da aka taɓa yi inda akan malamin addini ne wanda ba a taɓa yi ba. Amma baka ji Najeriya ta ɗauka ba akan wannan kisan. Ita hukumar 'yan sanda ta yi nata, ta binciko, ta ce ga waɗanda suke da hannu a ciki, ga ma dalilin da yasa suka kashe shi. Jiya na saurari jawabin da kwamishinan 'yan sanda na jihar nan ya fitar akan kisan Malam Abubakar Harsar ma da Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Dan rage lasifikan nan kaɗan. A ita hukumar 'yan sanda ta yi abin da za ta iya. Ana tuhuman wasu da laifi, ta bibi baya, ta kamo, ta tabbatar da laifin ita a gurinta, yanzu za ta miƙa, za ta kai kotu. Yanzu za a zira mu hukumomi, za a ga su kuma me za su yi. Ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba. Abin da aka yi na ta'addanci a nan garin na kisan Hassan, Malam Hassan Mada, billahi lazi tun da ake Najeriya ba a taɓa wani malami kisa na ta'addanci ba irin wannan. Don wallahi gara kisan da aka yi Malam Jafar da kisan da aka yi Malam Albani da irin kisan da aka yi Malam Abubakar Hassan Mada. Eh? Abin mamaki, yaushe ne al'umma a ce malami yana rayuwa cikinku, wasu mutane kai kuna kallon su ku zura musu ido. Eh? Yayi alaula zai shiga sallar la'asar, ku zo ku ga an ɗauki mutum a mai alfarma ma ya sa hula ba a mai ba, a mai alfarman ya sa takalmi a kafan shi yana malamin addini ba a mai ba, a ɗauke shi a je waje a kwantar da shi a mai yankan rago. Wala wannan shine the post. Yasa wannan ababen da ake a jihar nan, na rantse da Allah in ba a bari ba to bala'i yanzu ma aka fara gayyato shi. Tun ana kashe jinin waɗanda ake ganin abriya. Ku je ku saurari kwamishinan 'yan sanda za ku ji. Wai daga ciki irin maganganun banna fa da muke a nan, shi ya faɗa cewa ana kashe waɗanda bai kamata a kashe ba, wai shine laifinsa. Da wannan ne ya cancanta yana malamin addini an mai magana an ce ya bari, ya ce ina malanta ba haka take ba. Abinda malamai suka ɗauki alƙawari da Allah, abinda yake na daidai da ba na daidai ba dole su faɗa wa mutane, ko ya musu ko bai musu ba. Ai yanzu shine abinda Allah ke faɗa a nan ɗin cewa kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk lokacin da manzo ya zo wa mutane da abin da ransu bai musu ba, wasu su ƙaryata annabin, wasu kuma suna iya kama su su kashe. Na rantse maka da Allah, duk wanda yake da ƙarfin halin da zai iya kama malamin addini ya kashe, da lokacin da Allah ke turo annabawa ne, billahi lazi yana iya kashe annabin Allah, wallahi yana iya. The first time wannan shine ta'addanci na ƙarshe da aka taɓa yi inda akan malamin addini ne wanda ba a taɓa yi ba. Amma baka ji Najeriya ta ɗauka ba akan wannan kisan. Ita hukumar 'yan sanda ta yi nata, ta binciko, ta ce ga waɗanda suke da hannu a ciki, ga ma dalilin da yasa suka kashe shi, kuma daga cikin dalilin shine akwai wannan. Na saurari bayanin Malam Kano ma kafin a zo nan, na ji bayanansa da yake faɗa, wai daga ciki wai jihar nan wai babu dama idan ana abu ba daidai ba na ana kashe wasu wanda ba su cancanci kisa wai kakkai magana. A'a, sai dai ka zira ido, ko tuhumar wani ake bisa ga rashin dalili, ka bari in an kashe shi an kashe banza. Yaushe ne za ku zauna lafiya ana haka? Tun ana kashe ɗaiɗaikun mutane yau hatta kai ga malamin addini ana iya zuwa a sallamo shi a mai irin wannan kisan. Eh? Kuma mutane suna kallo. Rainin hankali ne ma. Kana irin wannan, ka zo kawai ka ce min wai in zo wai kana gayyata ta. To ma me? Eh? Me zan ma? Ai in yana malamin addini ko kwamishinan 'yan sanda ke neman shi, kiran shi zai yi. Takar makallawa zo da Allah akwai wasu abubuwa da suka taso, shine mutuntawa. Kuma zaka ga suna irin wannan. In sun san malami ne kai na addini, kana da mutane da mabiya, ba za su keta alfarmarka ba haka kawai. Eh? Gayyatar ka suke ce da Allah malam ka zo akwai wasu abubuwa da suka taso na bayani. In abu ne da bai buƙatar su zaunar da kai, in ka je ka musu bayanin ga abin da ya faru. Amma aka kawai wani ya zo ya ce wai kawai malamin addini ya zo zai amsa tambaya kan wani abu, a ɗauke shi a je bayan gari a kwantar da shi a mai yankan rago. Eh? Amma wannan ta'addancin da aka yi ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya isan mai. Saboda haka yanzu ita hukumar 'yan sanda ta yi nata, yanzu sai a zira ido. Za mu ga cewa da hukumomi tun daga kotu mai za su yi. Yana daga cikin abin da ya haifar da fasadi a ƙasar nan, abin da muka karanto a baya.
Allah ya ce min ajali dalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a. Wallahi bari ku gani, inda yanzu za a ɗauke su a je a kai kotu, alƙalai su ce sun zartar da hukuncin abin da ke kansu, tunda sun kashe malamin addini hukuncin su kisa ne. Wala ku jira ku gani, wallahi da wuya. Ku duba duk hukuncin da za a ce an zartar na kisa, ana buƙatar sai gwamna ya sa hannu. Ku je ku bincika da wani kisa da wani kisa, a wace jiha da wace jiha ne aka kai wannan gwamnan ya sa hannu aka yi kisa. Ko annaba aka zaga, in kotu ta yantar da hukuncin cewa kisan ne akan mutum, amma yanzu wanda zai sa hannu a kisan shine gwamna, na rantse da Allah ba sa sa hannu. To ya za a yi ta'addanci ya ƙare a ƙasa? Eh, ku kuna kallo zai yi yanzu waɗanda suka je suka yi wa Malam Abakar Hassan ma da irin wannan kisan, sai kuma a ce an ji an yanke musu hukunci, daga baya sai wani ya ce ya musu afuwa, sai kuma su dawo cikin mutane sai su zauna ana kallon su suna kallon mutane. Kuna ganin zai yi? Eh, to wani guraren fa haka ake, wani ya kashe wani, a kai kotu ta zartar da hukuncin kisa a kan shi, can wasu shekaru sai ka ji an ce an mai afuwa, sai ka ga ya dawo yana kallon ku kuna kallon shi.
Ci gaba zai yi.
Eh, kaga ci gaba zai.
Wani ma ci gaba
Kuma muna da wannan kitsin, akwai wanda an musu irin wannan afuwan da suka dawo suka dora daga inda suka da. Yanzu ku duba ku ga abin da ya faru a Kano jiya. Eh, haka kawai yara fa wai suka yi ilani wai kara a fito sallar tahajjud ko tarawih, suka fito sun kashe mutane sama da mutum 20. Billahi lazi akwai wani yaro kaman wannan da suka burma mai wuka ta gaba sai da ta fita ta ba. Duk me ya kawo irin wannan abu? Ba irin abin da ake yi ba na kisa a baya, a kashe wannan yau, a kashe wancan yau, a zira ido. Wasu 'yan iska tsinannu suna nan wai da sunan kare waye waye waye, sanda su suka yi wannan ta'addancin shikenan. Amma lokacin da za a zartar da wani hukunci a kansu, to wai lokacin ne aka keta alfarmar ɗan adam. Su da suka yi haka ba su keta alfarmar ɗan adam ba. Haka ake yara fa ha kawai suka ba da sanarwa wai kar a fito sallar tarawih, suka fito da makamansu, da sun haɗu da kai a hanya baka ci musu komai ba, baka yi musu komai sai su sare ka. A haka an
Kwamishina ya aiki don ko beli ya ce duk wanda zai riƙe shi.
kwamishinan ya aiki. Ka gani? To a lokacin da kwamishinan ya ce ko beli wani ya zo zai haɗa da shi ya riƙe, ya kamata a ba su gudunmawa ne daga abin da suke yi na aiki akan wannan. Sama da fa mutum 20 fa suka kashe ma a dare ɗaya, kuma ba li ba la, haka kawai. Eh, kawai an zo an ɗauki ran ɗan adam ba komai ba a ƙasar nan. Eh, ina faɗa muku wannan maganan ne saboda muna system ne na addini. Tunda an gaura kashe wancan ba a yi koma, an kashe wancan ba a yi koma. Yanzu mala Albanin Kura da aka haura aka je aka kashe gidan shi a Gombe, yanzu maganan ma an daina yi. Wani ma an kana mai bayanin an kashe malam Albanin Kura a Gombe, sai ka mai bayani ma waye malam Albanin Kure, ya ma manta da shi. Yanzu yau wajen shekara ɗaya kenan ba bayani. Haka aka haura gidan shi aka je aka kashe, shikenan sai a ci gaba da tafiya haka. Allah ya kawo da bacin rana. Yawa ni ki sai dai in taho ta baya za ka mame ni ka zo ban sani ba. To shi wannan kuma kisan gilla kowa ana iya ne. Duk wanda aka kwanta mai aka zo ta inda bai yi tsammanin za a zo ba, to kuma yana iya faruwa. Yawa, amma haka kawai a Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine. Eh, ka gani? Abun yana da bacin rai wallahi malam. Eh, kuma wai mutane wasu suna kallo wasu mutane da kuna da tuhuma a kansu suna kashe mutane, su zo su ce wai suna gayyatan malaminku ya zo, kuma kuna kallo ku zura musu ido su ɗauke shi. Tun daga yanayin hayar mutum yana shige saboda yana zaune a gida, da shigar da ba ta kamala ba ce ta fita, ku bari a ɗauke shi a gabanku a tafi da shi. Sannan ku zo kuna bige-bigen waya, wane ya buga ma wane waya, to wane fa an fa ɗauki malam fa, wane fito fa an fa ɗauki malam fa. Sai abin da zai faru ya faru, sannan zo ana cewa ai lokacin da aka me amfanin wannan? Ba shi da wani amfani. Ka gani? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ɗazu da na ce mutum 20, ina nufin waɗanda gwamnati ta kama suspect wajen mutum 20 yanzu haka a cikin yaran nan. Amma adadin abin da suka kashe ma sai yanda hali. Kisa na ta'addanci malam, Allah ya kiyaye.